Duk duniya magana ake akan wannan bawan Allah, domin a nan da kuke gani yana ƙarƙashin mutuwa ko rayuwa ne. Ga waɗanda ba san me ke faruwa ba, wannan bawan Allah sunansa Ahmad Haki. An wayi gari da sojojin Chad sun kama shi a matsayin ɗan Boko Haram allegedly, wanda ta kai ta kawo masu kai masa bidiyo tare da masa tambayoyi daga kowanne ɓangare. Wani ya ce kai ɗan asalin ina ne, wani ya ce kai ɗan wace kabila ce, haka dai tambayoyi barkatai aka riƙa masa, yana ba da amsa ba tare da tsoro ba. Domin cikin tambayoyin da ake masa nan ma wani ne irin mocking ɗinsa aka, amma ku duba ga inda ya harare shi. In taƙaice muku, har ta kai ta suka masa wata tambaya da ta ɓata masa rai, shine yake gaya musu ya ce fa shi ba dan Boko Haram bane, shi musulmi ne, ya yarda da Allah ɗaya ne, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan aiken Allah ne. Bari ku ji.
بوكو حرام منو؟ ما بوكو حرام. الحمد لله أنا مسلم، طلبت الشهادة فرزقت بها. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. أنا ما داير، خايف اتكلم، ما اتكلمت ولا كلمة تشرب.
Taƙaice muku, bayan wannan abin da ya faru sai suka saki bidiyo ya tafi viral, duniya ta gani. Mahukunta suka gani kuma aka dawo da maganar gaban manya. An ji masa rauni a hannu da kuma gefen kumatunsa kamar yadda na nuna muku bidiyon ɗazu. Yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai Ahmad Haki an wanke shi, ba ɗan Boko Haram ba ne. Bugu da ƙari ya zama abin girmamawa a ƙasar Chad a halin yanzu. Yau bayan jarumta da kuma jajircewa akan gaskiyarsa da ya tsaya a kai. Sannan babban abin da ya faranta wa 'yan Chad rai a halin yanzu shine sanda yake cewa shi fa ɗan Chad ne, sannan duk wani musulmin Chad ɗan uwansa ne. Yanke muku labari ya koma gajere, a halin yanzu dai gashi nan ma har girmama shi akai. Bugu da ƙari kuma gidan jaridar Lion Jam sun fito sun yi fira da shi, kuma baya ga kuma sun ƙaryata abin da ake zargin sa na cewa dan Boko Haram ne. Domin bayan an ɗauki wannan bidiyon an saka, mutane ɗauka suka riƙa suna rubuta an kama ɗan Boko Haram. A ƙarshe dai Ahmad Haki ba ɗan Boko Haram bane. Ta ɓangare na kuwa, saƙon da zan tura masa shine chapeau, félicitations Ahmad Haki. Wannan sako na ne, Ahmad Haki. A ƙarshe dai na san mutane da farko abin nan ya fi baku ɗaurin kai, yanzu kuma hankalinku ya kwanta. Ku ci gaba da bibiya, akwai manyan labarai suna nan zuwa.